Eagle 24 daga arewacin Najeriya ya zuwa duniya baki ɗaya. Eagle 24.
Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Daga Marayu. Shirin da yake zuwa daga tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24, garkuwar al'umma, mai haɗa shirye-shiryenta a Kanon Dabo a unguwar Sharaɗa kan titin Hauren Wanki. Wannan shiri na zuwa ne domin yadda ganin yadda marayu ke kasancewa bayan mutuwar mahaifinsu ko mahaifiya ko kuma mutuwar uwa da uba baki ɗaya. To shirin yakan zagaya ne ya ɗauko muku irin gidajen da suke kasancewa a cikin wani kunci na rashin kulawa, na rashin wato ainihin wadata, da yadda aka tafi aka bar su babu mai kulawa tare da su, ko ɗan uwa ko kuma wani majibincin lamari ko wata ƙungiya ta unguwa ko kuma dattijan unguwa, musamman uwa uba gwamnati. Hakan yasa muke shiga loko da saƙo, muke biyo irin waɗannan marayu gidajensu domin taimaka musu wajen nuna irin halin da suke ciki domin a samu mai tallafa musu kamar da kuka sani. Ni sunana Labaran Isa Sharaɗa, wanda zan jagoranci a daidai wannan lokaci, inda muke tare da da Masta zai ɗauka mana wannan hoto. A yau muna unguwar Jakara, a muna unguwar Kwanar Goda kenan, za muna Tudun Nufawa nan bakin kasuwar Kurmi, gidan wani bawan Allah mai suna Sani, wanda a baya duk wanda ya samu labari a jihar Kano ya samu inda wato rayuwarsa ta kasance, yadda aka yi masa kisan gilla da wani bawan Allah ko kuma wani mutum a ɗan daba, wato fajiri a sharari, wanda ya masa kisan gilla da wuƙa. To wannan labari dai sai a je a neme shi a can. Mu abin da ya kawo mu a nan shirye na marayu domin a tallafa wa wa'annan yara. Masu kalmar sauraron mu, kamar da kuke gani a daidai wannan lokaci, wa'annan su ne yara da aka mutu aka bari. Kuma sannan baya ga haka akwai mahaifiyarsu da aka bari a matsayin matarsa, da kuma yara guda biyu da aka barta da cikinsu, watakila tun a lokacin ma ba a haife shi ba, kamar da kuke gani ga su nan a daidai wannan lokaci. To da farko za mu so mu ji nan muna wace unguwa kuma muna wani gida?
Tudun Nufawa. Bakin kasuwa.
A muna so a ɗaga murya a yi mana bayani saboda yanayi na rayuwa. Ai abin yana da matuƙar muhimmanci domin da tausayi da komai, amma muna so a yi mana bayani cikakke da za a gamsu a cikin wani al'amari na Daga Marayu domin a taimaka. Za mu so mu ji nan muna wace unguwa kuma muna wani gida?
Tudun Nufawa, bakin kasuwar Kurmi.
To a gidan wa kenan muke?
Gidan Muhammad Sani.
To akwai sunan marigayi, sunan mai gidan?
Sunansa Muhammad Sani.
To me ke mece ce ɗinsa?
Ni matarsa ce.
To akwai yara da ya tafi ya bari da Allah ya karɓe shi, ko kuwa cewar ya abin yake?
Ya tafi ya bar rai shida da ciki.
To za ki iya mana sunan yaran da aka tafi aka bari wanda kuma ana tare da za a iya ganin su? Wannan ga wani a gaba, shi wa kenan?
Muhammad.
Za ki riƙa nuna mana wannan shine wane, wannan shine wane.
Wannan shine Muhammad. Eh? Wannan Muhammad. Wannan Abdulkadir. Wannan Asiya. Wannan Abubakar. Wannan Abul. Wannan Maryam.
To ga wa'insu yan biyu da nake gani wanda altabarkalla masha Allah, Allah ila su kuma fa?
Shi kuma ɗaya Fadima, ɗaya Muhammad Sani.
Wato namiji ne mace, namiji ne Allah ya bayar. To su wayannan yara da suke ƙanana, wayannan yan biyu, a lokacin da kafin a yi kisan gilla an haife su ne ko koya abin yake?
Ba a haife su ba sai bayan mutuwar shi. Bayan wata 3 da kwana 6 aka haife shi.
To amma masu sauraro za su zo su ji kaɗan, ko masu kallon mu su ji kaɗan daga cikin, duk da ba abin da ya kama ba kenan. To ko ma mu ji kaɗan daga cikin yadda ma aka yi wato kwanan sa ya ƙare ɗin, kaɗan daga ciki domin masu sauraro su tabbatar da gaskiyar da al'amarin yake. An ce waƙa baki mai tafi daɗi.
To yaro ne ya zo hannun ƙofar gidan ya kashe shi.
Zaman shaye-shaye suke yi.
Zaman shaye-shaye suke yi.
Aka tsawatar musu.
Ya tsawatar musu, to shine ya kullace shi shekara guda kenan.
To a kuma duk an yi iya ƙoƙarin da ya kamata a yi wajen tabbatar da fito da haƙƙin nan, a wani hali kuke ciki a halin yanzu?
Muna cikin godiyar Allah.
Ba da ki buɗe baki ba, in ba zai kyau muke da mana.
Muna cikin godiyar Allah.
Eh, to za mu so mu ji kamar duk da abin ya faru akwai wasu majibantan lamari kamar ƴan uwa ko ƙungiya ta unguwa ko gwamnati da ake ɗan kula da irin wannan yanayi.
Ito, farko dai an ce 'yan unguwa sun taimaka da kuma Haka 'yan kasuwarsu, amma tun daga sannan gaskiya ba wanda yake kawo mana wani tallafi, hatta da 'yan uwan nasa ma ba abin da suke kawo mana.
To yanzu kamar a halin yanzu su waɗannan yara ya ɓangaren makarantarsu ta Islamiyya da ɓangaren makarantar ta boko, a wani hali ake ciki?
To abin dai sai addu'a. Dai suna zuwa makarantar gashi nan.
Ji kamar ɗabi'a ta yara in an tafi an bar su za ka ga ba sa zuwa makaranta, abin ya ɗan gurgunce, mahaifi ne ke kula da irin wannan. Su ya suka kasance waɗannan yara?
Eh to yanzu dai suna zuwa makaranta. Amma fa ba wani mai tallafawa.
Kamar akwai uniform da kayan karatu duk akwai yadda ake kula, ke ke ɗauka ne ko akwai wanda yake kula ko abin yake?
Ba wanda yake kula, ba mai ɗaukar nauyi.
To ya ake yi kenan?
Ni da 'yan uwana ne muke fama.
To yanzu a halin yanzu bari in gayyato a wani maƙocinsu a daidai wannan lokaci, wanda shi tunda an ce maƙoci ɗan uwa rabin jiki, shi ma domin ya shigo cikin wannan shiri don ba da gudunmawa akan waɗannan ainihin marayu da aka tafi aka bari. Mu ji ya yake kallon maƙotakarsu, kuma wace irin gudunmawa yake ba su, kuma sannan wani hali yake gani za mu ƙara ji a tare da su. Yanzu za mu kira shi. Malam, bismillah. Masu sauraron mu, kamar yadda kuke ji, wannan ɗaya daga cikin waɗannan yara ne waɗanda suke marayu, Hassan da Hassana da Usaina, wanda suke yan biyu, suke wato ƙoƙarin jin yadda ko suna da buƙatar shan wani abu, ko suna da buƙatar cin abinci, ko dai ruwa, ko kuma rana tana damun sakamakon wannan zama da muke yi. To yanzu ga maƙocinsu kuma tare da shi, za mu so mu ji a halin yanzu, za mu so mu ji a sunanka.
Sunana Hassan Bello.
Yawwa, to Malam Hassan Bello.
Na'am.
Me ya kai ɗin wannan gidan marayu?
Ni maƙocinsa ne.
To me za ka iya bayyana mana dangane da irin gudunmawar da suke samu daga maƙota ko kuma yadda suke zaune a wannan gutun da maƙocinsu ne? Kai an ce maƙoci ɗan uwa ne wanda yake ma magana cewa zai iya cin gado ba dan dai wani abu da ya shiga na addini ba.
Na'am.
Na'am.
Bayan baiwar Allah, tun bayan rasuwar mai gidanta da aka yi mai kisan gilla, wani ɗan daba ya kashe shi. Allah cikin ikonsa, duk daga gama wannan rurruman mutuwar da alhinin lamari, 'ya'yan nan su shida ne, kuma daga baya Allah ya ba ya arzuta ta da guda biyu ta sake haifa, suka zama su takwas. Lamarin nan suna ga Allah, suna gare ta, sai dan abin da ba a rasa ba, amma ana neman gudunmawa ta al'umma da kuma da gwamnati da duk wanda zai yi domin Allah ya shigo domin rayuwar yaran nan ta sami inganta inda ta kowa take. To mai yanzu da abin da suka ita so musu, mahaifiyarsu ce take yi iya bakin ƙoƙarinta, iya abin da za ta iya. To amma da Allah muna neman gudunmawa ko ta gwamnati ko ta wanda yake da hannu da shuni, Allah ya shiga duba Allah a cikin lamarin nan ya zo domin yaran nan sami rayuwa mai ingantacciya su ma. Wannan shine abin da muke
To baya ga haka, a haƙƙin maƙotaka akan dubi yadda maƙoci yake ciki, har ake cewa ma idan maƙoci bai maƙoci sai kwana da yunwa, to Allah zai tambaye shi.
Na'am.
Wace irin gudunmawa kuke ba su ta ɓangaren kula da tarbiyyar yaran da kuma ainihin harkar abincin nasu da kuma harkar ɗawainiya ta yau da kullum wajen tsaro?
Eh, alhamdulillah, yau lamari na yaro, bayan ka bashi abin da zai ci, ka kula da suturarsa da littafinsa da kora shi zuwa makaranta, akwai abubuwa da suke dama lalle ita uwa mace yaro yakan iya kin jin magana ta fiye da iya uba namiji. To amma daidai bakin gwargwado a inda mutum zai iya lamarinsa, muna iya yin, ba ni kaɗai ba, dukkanin shauran maƙota, duk wanda aka fita waje aka ga anya ba abin da yaro yi abin da ba daidai ba, akan tsaya wajen tsawatarwa, ko kuma zai yi abu uwa ta dinga fama da shi, zo kai kaza ya ki, to zan yi sallama har ciki in zo in kora yaro zo ya tafi makaranta. Iya bakin abin da kaga zaka iya yi akan lamari, wanda abubuwan da kake son ka yi ka yin baka da ikon ka yi su, kana ji kana gani abin hidai ita ma takaici a zuciyarka, kana takaicin rashin baka da kudirar da zaka yi wannan abin, wanda da kana da shi zaka iya gudanar da komai. Sai wanda yake zaka tsawatar na ka hana yaro ko ka sa shi, ko da ya so ko da bai so ba, wajen kora makaranta, da kuma in yana abin da zai cutar da kansa ko ya cutar da wani, muna tsaye akai, ba wai ni kaɗai ba, akan yi kwabarwa daidai bakin gwargwado, alhamdulillah.
To masu kallon mu da sauraron mu, kuna sauraron wannan shiri daga marayu daga tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 wallahi garkuwa al'umma mai yaɗa shirye-shiryenta a Kanon Dabo a unguwar Sharaɗa kan titin Auren Wanki ƙarƙashin jagorancin Labaran Isa Sharaɗa. Wannan shiri yau ya kawo wato ziyara ne a wannan unguwa Tudun Nufawa, bakin kasuwar Kurmi, inda muke tattaunawa kuma kuke kallon wayannan marayu da ita ainihin mahaifiyarsu da aka bari da kuma maƙocinsu a daidai wannan inda muka ji daga bakinsa an ce waƙa a bakin ta fi daɗi. Yanzu za mu koma wajen wayannan yara mu ji sunansu ɗaya bayan ɗaya domin tabbatar da cewar yadda wato za a ji sunayensu daga bakinsu. Da farko za mu so mu ji ya sunanka?
Abba.
Muhammad?
Eh.
To nan gidanku ne?
Eh.
Eh? To kai za mu so mu ji sunanka.
Sunana Abdulkadir.
To Abdulkadir wa?
Sani Shaibu.
To masha Allah, za mu so mu ji sunanki.
Asiya Sani Sha'ibu.
To ke kuma fa?
Maryam Sani Sha'ibu.
To ga wani yaro shi ma za mu so mu ji sunansa.
Da Aibu.
Ya sunanka kai tsaye?
Da Aibu.
Sha'ibuwa. To kai kuma fa?
Abubakar.
Eh?
Abubakar.
Abubakar sunanka?
Eh.
To masha Allah, dukkan su ga kuma 'yan biyu za a so a ainihin wato ji yadda take kasancewa a cikin wannan shiri. To a za mu dawo ɓangaren ki a daidai wannan lokaci domin mu ji, mun tambayi yadda ake zuwa makaranta. To yaya ɓangaren kamar yadda ake gudanar da harkar abin da ake ci na ciyarwa yau da kullum, harkar abinci, domin akwai abubuwa daban-daban, muna da abinci, muna da ilimi, muna da tarbiyya, muna kuma da rashin lafiya. To ya ake ɓangaren abinci, ya kuke kasancewa wajen abinci? Dama an tanaje shi ne an tafi an bar muku ya ta amfani shi ko ya abin yake?
A'a, ba a tanada ba.
To ya ake kasancewa?
Eh to, haka nan dai ake gwaguɗawa ake yi.
To kamar idan Idan muka yi maganar rashin lafiya, akwai wani matsanancin lamari da yake ainihin wato kula da al'amura na kamar rashin lafiya, tunda da Allah ya subhanahu wa ta'ala yakan jarabci mutum da rashin lafiya.
A sarrafa.
Ya ake kasancewa wajen ɓangaren yayin da aka samu wata larura ta ya kamata a sai magani?
Eh, in na kai su asibitin ni nake zuwa in siya haka. Ba wani mai siya.
To baya ga wannan, akan sami kulawa da tarbiyyar yaro wajen a kula da ina yake zuwa, ina ya fita, ina yake da ake yawo. Yaya ake kasancewa wajen wannan al'amari?
Eh to, kamar yadda aka ce ga maƙota na ai suna, ni ina kula da su, kuma al'ummar Annabi maƙota haka duk suna kula da su.
To yanzu a wannan gaba, wani kira za ki yi ga mahukunta, musamman gwamnati ko wata ƙungiya ta marayu, musamman ta wannan unguwa, ko wajen shi mai unguwar, ko wajen mawadata? Wani kira za ki yi don a ci gaba da tallafa muku da ma sauran marayun na ƙasa baki ɗaya?
Eh to, ina kira gwamnati ta taimaka wa dukkan wani maraya, mu ma kuma ta taimaka mana ko da makarantarsu da ɗan kayan abinci, alhamdulillah, ko ma makarantar ce aka ɗaukan mana.
To baya ga wannan, wani abu ne fi ci muku tuwo a ƙwarya da kuke da buƙata ku ga an sa muku hannu ko wata ƙungiya, domin ba mamaki wani mai tausayin a cikin wannan shiri ya ga irin halin da kuke ciki ya buƙaci wannan gida domin ya zo ya tallafa muku? Me kuka fi buƙata a ganin ku a daidai wannan karan?
Eh to, ko tallafin makarantar ne da ɗan kayan abinci dai, abin da ba a rasa ba shi ne muka fi buƙata yanzu dai. Da muna buƙatar abinci.
Farko za mu so mu ji suna da irin matsayin da ake da shi da kuma wace unguwa muke.
Yawwa, na farko suna na Lawan Haruna Sadiq, wanda yake ciyaman ne na ƙungiyar Aminci Multipurpose AMPA da take wannan unguwa mai albarka, Tudun Nufawa Ward.
To
a cikin ƙaramar hukumar Municipal.
Akwai wani gida na marayu na wani ba ana ce masa Malam Sani, wanda aka masa kisan gilla. To mun shiga wannan gida, mun tattauna da ainihin uwar wannan marayu, matarsa kenan, kuma mun ga yadda suke ciki, mun ga irin abubuwa daban-daban. A matsayinku na iyaye kuma shugabanni na irin wannan ba da gudunmawa a ƙungiyoyi daban-daban, ko kuna san da irin wannan gida ko kuma kun san da shi wannan gida?
Eh, mun san da wannan gida, saboda abin da ya faru ma a wannan gida, shi kansa mai gidan yana cikin members na wannan ƙungiya tamu, wanda yake kawo gudunmawa cikin al'umma da kare rayukansu da lafiyarsu. Tunda wannan ƙungiya ce wacce ta haɗa abubuwa da yawa a kanta. Tana taimako wajen ɓangaren marayu, tana taimako wajen gudanar da tafiyar da unguwa da tarbiyyar yaran unguwar, da kuma dukkan wanda ya taso cikin unguwar yake cikin wata matsala wacce an santa wani ba a sani ba, zai zo ya yi bayani, kuma insha Allah ƙungiya tana daidai gwargwadonta ta wuce masa gaba wajen sauƙaƙa masa halin da yake ciki.
To gaskiya mun san da cewar irin wannan gida ba shi kaɗai ba ne a wannan faɗin unguwa baki ɗaya. To amma ko kukan yi tunanin ku bibiyi wa'yan gidajen marayu wanda suke cikin wani hali daban, wa'yanda 'yan uwansu majibintan lamarinsu, ma'ana ƙannen mahaifa, yayyen mahaifa da ko maƙota ba sa kulawa da irin wa'yannan marayun, sai ga sun shiga wani hali wajen rashin zuwa makaranta, rashin abinci wadatacce da rashin gurin zama. Wani lokacin ga gidansu ma ya kusa rushewa ba tare da cewar an gyara ba. Ya kuke fuskantar irin wannan gidaje a unguwa?
Eh, wannan akwai ƙalubale babba wanda haka muke fuskantarsa, kuma ba wai iya gidan shi da wannan bawan Allah abin da ya faru gare shi ba, har da shauran marayu na unguwa. Amma mu mun tsaya iya within unguwarmu ne. Duk abin da ya shafi unguwarmu irin wannan da ya shafi ɓangaren marayu, gida ko abincin gida ko tarbiyyar yara ko muna cikin ta tsilimdim, muna kuma gudanar da ayyuka daban-daban a cikin wannan. Kuma ba iya gidajen ba ne, akwai gidaje da yawa wanda suke da irin wannan. Wani ma ba maraya ba ne, amma kusan ƙanin maraya ne, da uwar da uban, amma kuma ba su da ƙarfin da za su lura da su.
To yanzu a dunƙule, duba da wannan gida muka zo shi kaɗai muka, kuma muna bibiya, insha Allah za mu zo ragowar gidajen.
Wani irin bishara, wani irin albishir wannan gida zai samu daga bakin ku shugabanni a ƙungiyar wajen kulawa da abubuwan nasu kamar tarbiyya, abinci, kuɗin magani misali, da kuma yanayin abin da yake kamar na harkokin yau da kullum na makaranta? Duba da cewar dai ba haƙƙin ku ne Allah ɗora muku, amma kulawa tun da babu shi ainihin mai gidan, wani albishir za a yi shi wannan gida tun da shi muka je muka ga abin da muka gani idonmu?
Eh, wannan albishir ma already shi gidan ne zai faɗi wannan, saboda an yi masa, an yi, an yi, kuma ana kan yi, ba za a daina ba. Na farko, wanda shi gidan yake gida ne kamar na yayanmu ne a unguwa yake, ‘'ya'yansa kusan ƙanne suke a gare mu. Wannan abin shi ana ta bibiya, dan ba za mu taɓa manta a cikin manya na unguwan nan, a sanda aka yi ma wannan kisan gilla, an samu gidansa lokacin matarsa tana da tsohon ciki za ta haihu. Akwai wanda suka zo suka taimaka wajen ɗawainiyar haihuwarta, har ya kawo haka, har aka kai ga yanzu abin da suke ciki cikin kwanciyar hankali da yanayin da kuka same su. Insha Allah kuma wannan ƙungiya tana ci gaba da bibiyar halin da waɗannan yara suke ciki wajen makarantarsu, tarbiyyarsu, lura da yanayin da abin da suke ciki.
Masu kallon mu sauraron mu, duka duka ana muka kawo ƙarshen wannan shiri na Daga Marayu. Shirin da ke zuwa daga tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24 garkuwar al'umma mai yaɗa shirye-shiryenta a tarayyar Najeriya a Kanon Dabo a unguwar Sharaɗa kan titin Hauren Wanki. Tare da Labaran Isa Sharaɗa. Za ku iya bibiyar mu a shafukan sada zumunta kamar su YouTube Eagle 24, Instagram Eagle 24 TV, a ainihin wato Twitter Eagle 24 TV, sai TikTok Eagle 24 TV NG, shafinmu na Facebook Eagle Radio and TV, da kuma lambar mu ta WhatsApp 09012549362. Insha Allah ta'ala za ku same mu domin ganin shirye-shiryenmu da kuma kira da za ku kira mu akan 09029495060. A madadin kafatanin ma'aikata na Eagle 24 garkuwar al'umma ƙarƙashin jagorancin Labaran Isa Sharaɗa, sai wanda ɗauka mana sauti Sidi Masta Ja'en, nake cewa mu kasance bisalam ma'asalam.